ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم ثم جاءكم رسول
Bayyana addini duk da haka su ci gaba da yi, kuma kenan sun bar nasu addini. لأن الميثاق الذي في كتابه مشتمل على اتباع محمد، domin alkawari wanda a cikin littafinsa ya tattara ga cewa in Muhammad ya bayyana addini bi qawlihi ta'ala wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina, ka ambata lokacin da Allah ya amsa alkawalin annabawa, wato wanda ya kulla tsakani ne da su, lama ataitukum min kitabi, wato Allah ya ce ma annabawa ga wannan alkawali, ban zo muku da wani littafi ba a wa hikimatin ko wani hukunci, ثم جاءكم رسول, sannan wani manzo ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, mai gaskatawa ga abin da aka yi da ku na littafai, wa hikimata kuma da shari'ar da an gare ku, wa huwa sadiqun li kulli nabiy. Wannan ba annabi Muhammad da ba, kowane annabi ya taho bayan wani annabi ya tuba da akar ila Muhammad har zuwa ga Muhammad na ƙarshe, da tu'minun nabi, to za ku yi imani da shi, wala tunsarunna, kuma lalle za ku taimake shi. Kowane annabi ya taho baya gare ka yayi daidai da abin da annaka bai saba ba, to wajibi ne ka taimake shi. Wato Allah ya ɗauki alƙawarin ga annaba haka. Ai in adrakatumuhu, in kun kariske shi kuna dare ku bi, wa umamuhum tabi'un lahum, amma al'ummomin su ba su bi da wato kenan in kai baka riska ba ka umarci al'ummar ka su bi. Sannan ya ce aqartum ala an wa akhadtum ala zalika shi kun yi ikrari kun tabbatar kuma kun riƙe alkawali na akan wannan. Qalu aqarna, suka ce eh, mun yi ikrari, mun shaida. Qala fashhadu, to kun shaidu akan kawunan ku, wa atba'ikum, kuma biyan ku zalika. Wa inna ma'akum min shahidin, wa ana ma'akum, ni wa da inji Ubangiji, ni tare da ku ina cikin masu shaidu akan ku. Duk wanda yake wani addini ya zo masa wanda yake daga Allah, ya ki barin nashi, ya ci gaba da nashi, ya ki wannan na ƙarshe, to shi kenan ya saba ma alƙawarin Allah, saba ma abin nan manzon sa. Saboda haka wato duk da Yahude na ƙwarai ko na Nasara na ƙwarai tilas ne shiga musulunci, in ba haka nan ba ya ci bin abin da Injil yake ciki, ya ci bin abin nan, domin Bible yana cewa in kwamfata ya taho a bisi, in bai abin nan, in ba bisi ba kenan ba yi aiki da abin nan da Bible ba. Haka nan Taurat shi ma. Kun gane ko? To
wannan بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya kauda kai bayan wannan alkawali da Allah ya ɗauka ga annabawa, kun ka riske su kuna dare ku bi, wa umamuhum tabi'un lahum, amma al'ummomin su ba su bi da wato kenan in kai baka riska ba ka umarci al'ummar ka su bi. Kala wato sai bayan Allah ya musu wannan alkawali su annabawa, sannan ya ce aqartum ala an wa akhadtum ala zalika shi kun yi ikrari kun tabbatar kuma kun riƙe alkawali na akan wannan. Qalu aqarna, suka ce eh, mun ikrari, mun shaida. Qala fashhadu, to kun shaidu akan kawunan ku, wa atba'ikum, kuma biyan ku zalika. Wa inna ma'akum min shahidin, wa ana ma'akum, ni wa da inji Ubangiji, ni tare da ku ina cikin masu shaidu akan ku. Duk wanda yake wani addini ya zo masa wanda yake daga Allah, ya ki barin nashi, ya ci gaba da nashi, ya ki wannan na ƙarshe, to shi kenan ya saba ma alƙawarin Allah, saba ma abin nan manzon sa. Saboda haka wato duk da Yahude na ƙwarai ko na Nasara na ƙwarai tilas ne shiga musulunci, in ba haka nan ba ya ci bin abin da Injil yake ciki, ya ci bin abin nan, domin Bible yana cewa in kwamfata ya taho a bisi, in bai abin nan, in ba bisi ba kenan ba yi aiki da abin nan da Bible ba. Haka nan Taurat shi ma. Kun gane ko? To
wannan بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya kauda kai bayan wannan alkawali da Allah ya ɗauka ga annabawa, wa yaki wa ulai qaumul fasiqun, wadannan su ne fasikai masu fita daga imani. A adad dalila fi tawalli an labzi man, wato wanda ya karkace, sannan yake waɗannan da ke wannan ba wa jama'a ulaika hamla alal ma'ana, domin masu haka nan masu yawa ne.
Faman akhadha zalika al-mithaq ya'rifu annahu la yanbaghi li yahud, wato wanda bai ɗauki wannan alkawali zai sani cewa baya kamanta ga wani da Yahudi ko ga wani banasare an yastamirra bi tamassuk bi yahudiyyati, shi doge yayi rikon abin yahudancin sa au nasrani ko kiristancin sa da yake suka islam su bar musulunci ba da ma ta bayyana lahu haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare shi. Wa illa fa laysa ala shay'in min dini, in ko bai haka nan ba to baya aka addinin sa ga komai, baya komai cikin addini bisa ga yardar su su bi hukunta hukuntansa wa karhan ko kuma bisa ga tilas da sai da takobi wa mu'ayyanati ma yaljau ilayhi, wato ko kuma bin dokokin Allah ko ka so ko baka so ba tilas ka bi. Wa ilayhi turja'un, kuma zuwa ga Allah ake mayar da ku. Kun handa da imani bi dinillahi, al-iman bi jami'il anbiya, ai imani da dukan annabi.
إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن
Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma shi a lahira yana cikin masu hasara limasirihi ila nan, domin zama wasu zuwa ga wuta al-mu'abbadatu alaihi wanda an ka dawwama, wata ya hasara kansa kenan. Allah kare to ci gaba.
كيف يحملك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
To ulaika waɗanda aka hasa jazaohum anna alaihim la'natullah, abin da aka sakamakon su wato la'ana Allah ya nisantar da su daga rahmat da kuma mala'iku, kullum mala'iku na yi musu azaba, ana yi musu cewa Allah la'ane su, wannan sai da mutane duk gaba ɗaya suna cewa Allah la'ane su, tunda sun san gaskiya sun ga aiki da ita, to Allah ya nisantar da su daga rahmat. Khalidina.
A nan ita wannan aya
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Su sadiqa kuma aya wadda ta gabata na cewa sai wanda ya tuba, ya nuna kenan wanda Allah ya nufa da tsira zai sa ya tuba kafin ya mutu. Da an kace ilal ladina tabu, sai sun ka tuba ila wa hasilul jawabi, abin da dai hasilul jawabi anna tawbatahu inna ma tuqbal, tuban mai tuba wanda ya yi kafirci ana karɓar ta idan kana sayyata, in ta zan ingantatta. Wa min shuruti sihhati, akwai daga sharuɗan ingancin tuba Allah ya fila ila haddil gargara, kada ya kai ga lokacin da zai mutu. Amma in lokacin mutuwa ya taho ya ga mutuwa ta iso yake na tuba, to ba a karɓa. Fa in lam tasiha fa hiya ghairu maqbula, amma in wato inganci ba waɗannan sharuɗa ba su samu ba, to ba a karɓa. Wa dinuhu ghairu maqbula, addinin da ya duk ba karɓa ba, li'annahu ghairu islam, domin ba musulunci ba ne. Li'annahu min shurut al-islam al-iman bi jami'il anbiya, domin yana daga cikin sharuɗan musulunci mutum ya imani da dukkan annabawa, wa ma unzila ilayhim, da abin da aka saukar musu. Wa ulaika al-rasul bil kufr, wadanda an ka sifanta da kafirci da annabawa, wato yahud, hum dalluna, su ne batattu, ay almutanahuna fi dalal, wanda sun ka kai iyaka ga bacewa. Wa yasubu alaihim an yatruku la da don wanda ya saba da bata to kuma yana wuya gare shi bar batan nan ya komo zuwa ga gaskiya, li shiddati guluwin, da sun tsanani ciki, sun zurfafa ciki. Wa gairuhum aqrabu ila al-iman bi Muhammadin minhum, wato saboda waɗanda ba su ba sun yi kusa da imani da mutum. Wa hawlin minan nas, kuma sai kuma da wata yigiya daga tsakaninsu da mutane mu'minai. Wa huwa ahaduhum ilayhim bil amana, ko dai su musulunta ko kuma su alkawali da amana musu ba da jizya ala ada'il jizyati, ay la ismata lahum ghayr zalika, ba su da wani abu da zai tsare su ko dai su musulunta ko kuma su biya jizya. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sannan suka komo da wani fushi daga Allah. Wa diriba alaihim al-maskana, kuma an ka buga walakanci akan su, abin da an ka buga wato kamar hatimi, wato har abada yana tare da su. Wa hiya shine annal yahudi, wato da Yahudi yazharu min nafsihi al-faqr, ko da yake talauci na bayyana gare shi, wa in kana ganiyan mutunan, ko da wadatacce ne yana da komai. Zalika al-mazkur, abin da an ka ambata ɗin nan sababa gadabillah, wannan kuma kashewa da kafirci su ne sababin fushin Ubangiji. A in gaina ɗin nan babu ta gadabillah wa darbil maskan alayhi, kuma shi yasa a sa talauci a kan.
Wa kanu ya'tadun, kuma sun zan suna ƙetare wa haddi, ya tajawazuna al-halal, suna ƙetare halal ila al-haram, zuwa ga haram. Don haka nan kullum cikin wulakanci suke. Allah ya tsare mu. Kamar ba.
ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Laisu sawa'a, amma su Ahlul kitabi ba duka daidai ba, duka muyagu ne zalla ba, wato ba daidai suke ba. Min Ahlul kitabi ummatun qa'ima, daga cikin mutanen littafi akwai al'umma wadda ta tsayi da gaskiya, mustaqima, wadda yake cikin Allah, suna karatun Qur'ani, suna sallah, suna bin abin da Allah ya ce. Yu'minuna billahi.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
To yu'minuna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma suna imani da ranar lahira, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna wa'azi, wato suna umarni da alheri da wanda an sani da shari'a, suna hani daga abin da ba sani ba da shari'a, wato suna wa'azi. Wa yusari'una fil khairat, kuma suna gaugawa ga ayyukan alheri. Wa ulaika al mawsufuna, waɗannan da an ka sifanta da wannan daga cikin bani Isra'ila, min as-salihin, su suna cikin na ƙwarai. Wa minhum, akwai daga cikin su man laysu kazalika, wanda ba haka suke ba, wala su min salihin, su ba cikin salihai suke ba, wai wato su kafirai ne kenan. To ci gaba.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين.
To wa ma yaf'alu, wato abin da sun ka aikata, wato su waɗannan al'umma na ƙwarai na ahli kitabi, abin da sun ka aikata min khairin, na alheri, falan yukfaru, ba za a rasa musu sakamakon sa ba. An karanta da abin nan ta, wato kenan ku musulmi, ma taf'alu min khairin falan tukfaru, abin da an kun ka aikata na alheri ba za a hana ku ladashi ba, wato ba za a karkare muku, a kafirce muku, a ci ba ku ladashi ba. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani ne ga masu tsoron Allah, al muttaqiina, wadanda yake masu bin awamirahu, umarninsa, wal mujtanibina nawahiyahu, masu nisantar abubuwan da ya hana. Wala yatrukuhum bal yujazihim, Allah ba shi barin su, amma zai saka musu. Sun wasafa kufar bima yasifun, ya sifanta kafirai da abin da aka ce, fa qala yake.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To innal ladina kafaru, wadanda sun ka kafirta daga hukunce hukuncen Ubangiji, lan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyin su ba za su tunkuɗe musu komai ba, wala auladum, haka nan ƴaƴansu ba za su tunkuɗe musu shay'an komai ba, min Allah, daga azabar Ubangiji. Wa khasahu ma bi dhikri, ya keɓance ƴaƴa da dukiya, لأن الإنسان يرفع عن نفسه تارة بالمال, domin mutum yana tunkuɗewa musiba daga kansa da dukiya wani lokaci, wa bil isti'anati bi auladi, ko kuma ya nemi taimako ga ƴaƴa na su taimake shi don tunkuɗe masa. Wa ulaika ashabun nar, kuma waɗannan waɗanda yake sun irin umarnin Ubangiji su ne ɗan wuta, su ne abokan wuta, hum fiha khalidun, masu dawwama ne cikin wuta. Allah ya tsare mu. Da ci gaba.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم، فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم.
شروط الإسلام الإيمان بجميع الأنبياء, domin yana daga cikin sharuɗan musulunci mutum ya yi imani da dukan annabawa, wa ma unzila ilayhim, da abin da aka saukar musu. Wa ulaika al-mawsufuna bil kufr, wadanda an ka sifanta da kafirci da annabawa, wato Yahud, hum dalluna, su ne batattu, ay al-mutanahuna fi dalal, wanda sun ka kai iyaka ga bacewa.
Wa yasubu alaihim an yatruku la lahum, da wanda ya saba da bata to kuma yana wuya gare shi bar batan nan ya komo zuwa ga gaskiya, lishiddati guluwi, da sun yi tsanani ciki, sun zurfafa ciki. Wa gairuhum aqrabu ila al-iman bi Muhammadin minhum, wato saboda ka wadanda ba su ba sai kusa da imani, don wanda bai ga ya zurfi ba dan ka wada masa gaskiya zai komo, amma wanda ya zurfi zai iya komowa. Allah ya ci gaba.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To dole ba alaihim zilla, wato bayan haka nan kuma an doka walakanci a kansu. Aina ma suke, duk inda an ka same su, ai haisu ma wujudu, duk inda an ka same su, wala izza lahum, ba su da daraja, wala atisama, kuma ba su iya tsare kansu, tun da ya zan sun bar abin da Allah ya ce musu su yi. Illa bi hawli min Allah, ba ta ba su iya tsayuwa da kansu sai dai da wani alkawali na daga Allah, min Allah bi ahadin bi an yuslimu, ta yan sun musulunta, wa tazulu anhum dhilla, wala kanci ya gushe musu. Wa hawlin min nas, kuma sai kuma da wata yigiya daga tsakaninsu da mutane mu'minai, wa huwa ahaduhum ilayhim bil amana, ko dai su musulunta ko kuma su yi alkawali da amana musu ba da jizya, ala ada'il jizyati, ay la ismata lahum ghayr zalika, ba su da wani abu da zai tsare su ko dai su musulunta ko kuma su biya jizya. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sannan suka komo da wani fushi daga Allah. Wa diriba alaihim al-maskana, kuma an ka buga walakanci akan su, abin da an ka buga wato kamar hatimi, wato har abada yana tare da su. Wa hiya shine annal yahudi, wato da yahudi yazharu min nafsihi al-faqr, ko da yake talauci na bayyana gare shi, wa in kana ganiyan mutunan, ko da wadatacce ne yana da komai. Zalikal mas'ul, abin da an ka ambata ɗin nan sababa gadadillah, wannan kuma kashewa da kafirci su ne sababin hukuncin Ubangiji. A in zaini ɗin nan babu ta gadadillah wa darbil maskanta alayhim, kuma shi yasa aka talauci akan wa kanu ya tadun, kuma sun zan suna ƙetare wa had ya tajawazuna al-halal, suna ƙetare halal ila al-haram, zuwa ga haram. Don haka nan kullun cikin wulakanci suke. Allah ya tsare mu. Kaman ku ba.
ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Laisu sawa'a, amma su ahlul kitabi ba duka daidai ba, duka muyagu ne zalla ba, wato ba daidai suke ba. Min ahlul kitabi ummatun qa'ima, daga cikin mutanen littafi akwai al'umma wadda ta tsayi da gaskiya, mustaqima, wadda yake tana akan gaskiya, sabita sun Allah ta tabbata ta akan gaskiya, kamar Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu wa ashabihi. Yatluna ayat Allah, suna karatun ayoyin Ubangiji, ana Allah tsakar dare, wato cikin sa'o'in dare, fi sa'ati wa hum yasjudun, suna sallah, wato suna sallah, suna karatun Qur'ani, suna sallah, suna jin abin da Allah yake. Yu'minuna billahi.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون بالخيرات وأولئك من الصالحين.
Da yu'minuna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma suna imani da ranar lahira, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna wa'azi, wato suna umarni da alkhairi da wanda an sani da shari'a, suna hani daga abin da ba sani ba da shari'a, wato suna wa'azi. Wa yusari'una fil khairat, kuma suna gaugawa ga ayyukan alkhairi.
Wa ulaika al-mawsufuna, waɗannan da an kasanta da wannan daga cikin bani Isra'ila, min as-salihin, su suna cikin na ƙwarai. Wa minhum, akwai daga cikin su man laysu kazalika, wanda ba haka suke ba, wala yasu min salihin, su ba cikin salihai suke ba, wato su kafirai ne kenan. To ci gaba.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين.
To wa ma yaf'alu, wato abinda sun ka aikata, wato su waɗannan al'umma na ƙwarai na Ahlul kitabi, abinda sun ka aikata min khairin na alheri, falan yukfaru, ba za a rasa musu sakamakon ba. An karanta da abin nan ta, wato kenan ku musulmi, ma taf'alu min khairin falan tukfaru, abinda an kun ka aikata na alheri ba za a hana ku ladashi ba, wato ba za a karkare muku a kafirce muku a ci ba ku ladashi ba. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani ne ga masu tsoron Allah, al muttabi'ina, waɗanda yake masu bin awamirahu, umarninsa, wal mujtanibina nawahiyahu, masu nisantar abubuwan da ya hana. Wala yatrukuhum bal yujazihim, Allah ba shi barin su amma zai saka musu. Thumma wasafa al-kuffar bima yati, sannan ya sifanta kafirai da abin da aka ce, wa qala.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To innal ladina kafaru, waɗanda sun ka kafirta daga hukunce hukuncen Ubangiji, lan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyin su ba za su tunkuɗe musu komai ba, wala auladum, haka nan ƴaƴansu ba za su tunkuɗe musu shay'an komai ba, min Allah, daga azabar Ubangiji. Wa khassahu ma bi dhikri, ya keɓance ƴaƴa da dukiya, لأن الإنسان يرفع عن نفسه تارة بالمال, domin mutum yana tunkuɗe wa musiba daga kansa da dukiya wani lokaci, wa bil isti'anati bi auladi, ko kuma ya nemi taimako ga ƴaƴa na su taimake shi za su tunkuɗe masa. Wa ulaika ashabun nar, kuma waɗannan waɗanda yake sun irin umarnin Ubangiji su ne ɗan wuta, su ne abokan wuta, hum fiha khalidun, masu dawwama ne cikin wuta. Allah ya tsare mu. Da ci gaba.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم، فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Masal ma yunfiquna, wato kafirai suna abin suna ciyarwa, suna ayyukan alheri wato da dukiyoyinsu, amma ayyukan nan ba su da amfani. Wato abinda su abinda suke ciyarwa, ay al-kuffar fi hadhihi al-hayati dunya, ga wannan rayuwa duniya, fi adawatin nabi, ko dai su ciyar don faɗa da addini, ko sadaqatu muna, ko ku yi don alheri. To duka kamar salibin duka bai da amfani, kamar iska ne ya so in ciki akwai zafi mai tsanani ko sanyi mai tsanani. Asabar haka kanu shi iskan nan mai tsananin sanyi ya sami wato abin nan gonan mutane, shukan mutane. Zalamu anfusahum, wanda yake sun zalunci kansu, bil kufri, da kafirci, wal ma'asiya, ba an ka halakar da shi. Wato kamar mutane ne masu gona mai kyawu, bayan kanan iska mai tsanani ya taho ya same su, ya sami gonan nan ya busar da ita, sannan bayan kanan wuta ta tashi ya halaka. Wannan yan tafi ubi ba su yi amfani da shukar su ba. Wa kazalika nafaqatu, haka nan wato abin kamar yadda irin waɗannan masu gona ba su yi amfani da gonan su ba, haka nan kafirai waɗanda sun kai alheri ko kuma sun kai kashe dukiyarsu wajen faɗa da addini, wato dukiyarsu zahibatun la yantafi'una biha, ta tafi kuma ba za su yi amfani da ita ba. Wa ma zalamahum Allah, kuma Allah bai zalunce su ba lokacin da dukiyarsu ta halaka ga banza, walakin anfusahum yazlimun, amma kawunan su sun ka don suna zalunta. Inda kafirci wanda ke na wajabtar da tozartar dukiyarsu, wato ba ta da amfani, domin sharadin a karɓi wani alheri wato imani. In babu imani, duk alherin da mutum ya yi, ko wani iri ne, na dukiya ne ko na jiki, to ba ya da amfani nan, ba karɓa ba. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم. قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
To bayan takidin da yayi ga rikicin da suke sawa ga addini, sai kuma ayar da aka sai tsoratar da musulmi kada su ga daɗin bakin da tsakanin su da kafirai, wato su ɗauke su mutanen kirki da abokansu. Aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku na imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙe abokai na asiri ba daga cikin ku ba. Wato kenan kada ku ga daɗin abin nan maganar su ku ɗauke su abokai kuna faɗa musu asiran ku. La yalunakum khabala, ba su taƙaita muku ɓanna, kullum suna cikin shirye-shirye na kawo muku ɓanna, balle da sun san asirin ku. Wa dole alaikum, suna gurin da kun wahala, kullum wahala ku dai suke nema. Wa huwa shiddatud dari, wato tsayanin ku suna neman ku haɗa cikin wahala. Har badal bagada min abuwa, sannan kuma kiyayya ta bayyana daga bakunan su, domin duk yadda an munafiki ya koye a kiyayyar da a cikin zuciyar shi, cikin magana za ka gane. Bil waqi'ati fikum, ko yi mugun magana zuwa gare ku, wa ila ilmi mushrikin ala sirrin, ko kuma in kun faɗa musu asiri su sai su gaya makafirai wa ma abukan yaki. Wa ma tukhfi sudurukum akbar, suduruhum akbar. Sannan bayan wato magana cikin magana da ake gani ake samu daga bakin su wanda ke nuna war kafircin su, abin da zukatan su ke koyewa ya fi girma. Har bayyana lakum al-ayat, ko mun bayyana muku ayoyi bisa ga kiyayyar su, in kuntum taqilun, kun dan kuna hankali to ci gaba.
أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
To ya ci gaba da abin nan falkar da musulmi. Ha antum ya ulai bayyana soyayya gare su, ay li qarabatihim minkum, dan waye zumuntar da tsakanin ku da su, wa sadaqatin ko don abin nan abutar da tsakanin ku da su, ga ku kuna nuna soyayya, kuna nuna soyayya gare su. Wala yuhibbuna ku, amma ba su son ku, li mukhalafatin lakum, domin sun saba muku addini, duk wanda ya saba maka addini bai son ka. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuna imani da littafan sama duka ko kuma littafin Qur'ani duka. Wala yuhibbuna ku, ku ba son ku, wal halu annakum tu'minuna bi kitabihim, kuna imani da littafin su. Fama balukum tuhibbuna, to me yasa dai ku kuna son su wa hum la yu'minuna bi kitabikum, alhali su ko ba su imani da littafin ku? Wa idza laqukum qalu amanna, in sun kadu da ku sai su mun imani, ai mun yarda abin da kuke kai ne gaskiya ne. Wa idza khalu, amma in sun ka koma daban su kadai, addu alaikum al'anamin, sai su tsora cizon yatsu a kan ku don hushi. Min al-ghaib, wato don hushi, shiddatul ghadab, shi ne tsananin hushi. Lima yarawna, don abin da suke ganin min lafi ko sun ga halayen ku ya haɗu, sai su ta bakin ciki, suna cizon yatsu. Wa yu'abbir an shiddatul ghadabi ba'd al-anamil, wato kenan bi abd al-anamil, wato ana nuna wa cizon yatsa yana nuna wa fushi, wato majazan, domin galibi mai fushi sai ka ga ya ɗauki yatsa ne yana cizo. Wa in lam yakun sama addun, ko da babu cizon yatsa ana cewa ai ya tafi yana cizon yatsa, ma'ana cewa to ya tafi da fushi. Kullu mutu bi daikum, wato kace musu ku mutu da fushin ku, ai ibqaw alayhi, ku dawwama akan shi ila al-maut, zuwa ga mutuwa. Falan tarau ma yasurukum, ba za ku ga abin da ke faranta muku rai ba, ba za mu bar abin da muke akai ba.
Inna Allah alim bi zati sudur, kuma Allah masani ne ga abin da cikin zukata, bi aibi ma fil qulubi, ga abin da cikin zukata ya sani. Wa minhu ma yadmuru haula, daga ciki akwai yayyar da suke koyewa. Allah ya tsare mu daga gare su. To ci gaba.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
In tamsaskum hasanatan, in wani abu mai kyawu ya shafe ku, in wani alheri ya shafe ku, kun ka ko kun ka samu cin nasara ko kun ka samu ta ganima da su kuma wannan zai bata musu rai. Kullum in kun samu wani jin daɗi, wani abin da ya kamata ya farin ciki, to wannan zai bata musu rai. Wayan su kun sayya in wata tsanan cuta ta same ku, wato kamar kun ka wata musiba yaƙin ke ya karye ko kuma an kai muku fari, yabrahu da sai farin ciki da wannan musiba. Wato abin nan wal ma'ana annahum mutanahun, masu kai matuƙa ne fi adawatu da kiyayyaku. Falam tuwalunahum, saboda falima tuwaluna, dan ne kuke zumunta da su, kuke abin nan soyayya da su? Wa itani buhum, kun nisance su. Wa in tasbiru, amma in kun kai hankuri bisa ga cutarwar da suke yi muku, wa tattaku, kun ka ji tsoron Allah bi muwalati, kun ka bar a soyayya da su, wa gairi hawa to ga abin nan soyayya da su da wani su, kun ka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaidahum shay'a, wato mugun ya dibara su ba ta cutar ku da komi, bilan nidad wa tashdid la yadurrukum, wa quri'a bi kasriha wa sukun la yadurrukum kenan, min dara yadiru wa min dara yadiru. Kun fahimta ko? Wato kan mugun ya dibara su ba ta cutar da ku da komi. Inna Allah bima ta'maluna muhit, kuma Allah mai kewayewa ne ga abin da kuke aikatawa, ai aliman, wato masani ne da abin da kuke yi. Wa yujazihum bi, yana saka muku ko yana saka musu. To ci gaba.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
To wa fi ma yati bayanin kufari, abin da aka ce ayar da aka ce akwai bayanin kafirai, la yastati'una an yadurukum, ba su iya cutar da ku, ma ta masakatun bil irshadat allati tatikum min Allah. Ga wasu hukunce hukunce nan da aka ce da wasu fa'idodi, in kun riƙe su duk yadda kafirai suka yi suka so su cutar da ku ba su iya ba. Ku saurara ku ji. واذكر يا محمد لأصحابك, أنبتا مصحبانك, ka ambata musu ma wa qabil al ahwali, abin da auku na halaye annashi'atu min adami sabr, wadanda yake suna faruwa saboda rashin hankuri. Ala mas'ala ta masu amrillah, wato hankuri ga riko ga umarnin Allah. Liya'lamu annahum illa zama, don su sani cewa in sun lazimci hankuri, illa in lazima sabra, in suka lazimci hankuri, la yadurruhum kaidul kafara, ka wato mun ya dubara masu kafirci ba zai shafe su ba. Wato abin da aka ce zai nuna muna waɗanda yake ba su yi haƙuri ga bin umarnin Allah ba, abin da ya same su. A ce kenan kamar an ce muna mu mu yi hankuri mu riƙe waɗannan hukunce hukunce waɗanda Allah zai faɗa muna. In mun ka riƙe, duk yadda kafirai suka so ko cutar mu ba za su iya cutar mu ba. To ga shi nan. In ga da ko wa in ga da ka ambata, wato lokacin da kai sauko min ahlika, daga mutanenka, tubahu al mu'minina maqa'idan liqital, kana zaunar da mu'minai wurin wuraren zama na yaki, wato abin dan yaki. Wallahu sami'un li aqwalikum, Allah mai saurare ne ga maganganun ku, alimun masani ne bi ahwalikum, ga halayenku. Wannan yini shine ranar Uhud. Kharaja sallallahu alaihi wasallama bi alfin, annabi ya fita da dubu au illa 50 rajulan. Annabi ya fita da mutum 1000 ko kuma dubu ba ɗari ba hamsin, wato kenan 1950, 950 fa. Wal mushrikuna salatu ala su ko kafirai 3000. Wa nazala bi shi'bi ya masartu, wa sai annabi ya zauna abin nan cikin rango kusa ga Uhud.
Wato rana ta abin da yawm sabt, rana ta bakwai, sabi Shawwal, wato 7 ga Shawwal, sanata 3 min al-hijra, shekara ta uku daga hijira. Waja'ala zahrahu wa aksarahu ila Uhud, yammai da bayan sa zuwa Uhud, wato kenan ya ba Uhud baya. Wa sawatu ya daidaita sahuhun musulmi. Wa ajlasa jayshan min ar-rumat, ya zaunar da wani yaki na abin wani ɓangaren yaki na maharba. Wa amar alaihim Abdullah ibn Jubair, yasa Abdullah ibn Jubair ya zan shine shugaban wannan ƙungiya ta maharba. Ya zauna da su da sabbi jabal kafa da abin nan gehen dutse. Wa qala indahu anna bil nawli, wato ku dubi in kafirai sun fito muna ta wannan jiha, wato ku yi musu yayyafi da abin nan da kibau, wato ku kare mu. Wala ya tuna min wara'ina, kada su zo mana baya gare mu. Wala tabrahu, kada ku gushe daga wurin ku. Da gulimna aw nusirna, a an rinjaye mu ko kuma mun kaci nasara, duk yadda an kai kar ku tashi daga wannan wuri, ku tsaya nan. Wato haka annabi ya ce ma waɗannan yaƙi, wato an hito ga yaƙin Uhud. To ga ya auku idza hama ta'ifatan?
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To wa idha hama ta'ifatan, ka ambata kenan lokacin da jama'a biyu sun kai niyya minkum daga cikin ku, wato su ne Banu Salma wa Banu Harisa janah al-askar. Wato kun san yaki ana kasa kashi biyar, wato kafukai da wuya da baya, sannan da tsakiya. To waɗannan fikafukan yaƙi Laraba sai suka yi kamar za su ji tsoro, wato suka yi niyya an tartala, wato su ji tsoro, ta jibuna su ji tsoro an fita su bar yaƙi. Wa tadda lima lamma raja Abdullahi ibn Ubayy. Wato bari abin da musan kissar da mu ji daɗin fahimta ta ga Qur'ani. Wato lokacin da musulmi suka ci nasara ga Badar, suka kashe kafirai, suka kama wasu, to sauran kafiran da koma gida sai suka tara dukiyar da dama musulmi sun kashe ta don su karɓe, suka ce wannan za mu ɗauka fansa da ita. Sannan kuma suka yi niyya, suka fita da niyyar ɗaukar fansa, domin ya zama abin kunya gare su, musulmi sun ci nasara a kan su ƙasar kasuwar Badar, labari ya watsu. To shi kenan sai suka abin nan suka fito da dare, ba san labarin su ba, sai sun kawo kusa ga Madina. To da an kaji labari ga su sun iso, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai shawara, ni kun ka gani in mun yi zama mu cikin Madina ba za su iya shigowa ba, in ko kuma mun yi kun ka gani ko mu yi ko mu zauna. Sai suka samari sun gida kamar mata ba kafirai su taho suna waje, kila sai mu fita. To wannan har yasa annabi ya tafi ya sa masa abin nan la'ama, wato kayan yaki sulkensa. Kamin ya fito da tija suka ce kuma kun sa annabi fita yaki tun bai yi nufi ba. Saboda haka a lokacin da annabi ya fito din, to ba yiwuwa ko masu aje sai ya gamu da makiya. Shi kenan aka fita wajen Uhud. Domin kafirai ba za su biyo daga kudu ko daga gabas ba, domin akwai wasu duwatsu bukace waɗanda sun kewaye Madina, sai dai daga wajen arewa. To saboda haka wato annabi ya fita har ya kai Uhudu, ya sanya abin yaƙin sai ya goyi abin nan Uhudu na baya da yake, wato an kai kariya da shi. A gabas ga Uhudu akwai hanya da in an kewayo akwai wani ɗan dutse kusa gare shi, ana ce mishi Jabalur Rumati daga baya. To nan an ka aza waɗannan masu harbi, an ka ce su zauna nan, duk abin da an ka yi musulmi sun ci nasara ko ba su ci nasara ba, su kada su tashi daga wannan wuri, in kafirai sun biyo nan su harbe su. Bayan haka nan sauran yaƙi yana fuskantar abin nan, yana fuskantar yamma da kuma arewa inda abin nan kafirai suka fito. To ana cikin haka kafirai da sun ka taho, sai musulmi aka fara yaƙi, wato annabi ya zazzaunar da mutane kowane wurin da ya kamata. Da aka fara yaƙi sai musulmi suka samu cin nasara suka kore su.
To waɗannan maharba sai shaitan ya shigo abin ya shiga cikin su, ya ce za a kame bayi a bar ku a kwashe dukiya ba da ku ba. Saboda haka sai suka ce mu ba za mu zauna ba. Shugaban su ya ce a tunda annabi ya ce mu zauna nan, to kada ku wanda ya tashi. Su saura mafi yawan su sun ce su kan ba za su zauna ba, tun da gashi an ci nasara ana kora kafirai, kada a kame ganima ba da su ba. To cikin wannan hali suka baro yaki, suka baro wurin zaman su. A sai wannan Khalid ibn Walid sannan yana cikin kafirai ga ta zarumi da ya kai masu harbi sun sauko, sai ya ɗebi wasu ƙungiya na nasu, sai suka kewayo bayan Uhud da gaugawa, suka tafi suka iske wannan Abdullahi ibn Jubair wanda ake gaba da mutum 12 kawai, suka kashe su don su ɗan kaɗan ne. Sannan suka faɗo musulmi baya gare su. Da musulmi sun shagala suna kamu sun yi gaba, yanzu ga yaƙi ya komo gaba gare su ana duka. Saboda haka wato abu ya lalace. Kun hannu ko an kai kata-kata kamar yadda za mu karanta yanzu. Na faɗi wannan muƙaddama don ku san kan labari. To ina ne wato shi kenan da wannan abu ya auku, sai waɗannan Banu Salma da Banu Amir sun kai niyya, sun kace kai abin nan, yaya za mu yi yaƙi muna kashe kawunan mu haka? Suka yi niyya su kuma su ji tsoro, ga kafirai sun fito daga gabas, ga su gaba baya kuma. Sannan kuma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, kina cikin wannan da ba shawara sa a fito. Yanzu ga yaki ya ɓace, ce dama na ce kada a fito, saboda haka duk mutane na ku koma Madina, ku koma cikin Yasriba. Suka ce abin nan su ba za su yaki ba. Waɗannan kuma musulmi ne, amma suka ji tsoro, suka kamar su ma su ji tsoro su gudu. Kun ga abu ya rikice kenan. Don haka an kace ina matsayi mutane muku an tashi lokacin da jama'a biyu masu girma daga cikin su sun kai niyyar su ji tsoro. Abin nan tajibuna anil qitali wa tarji'a, su koma lam tajibuna ne ba tajinu ba, tajibuna wato ba gabanin na. Wata lamma raja Abdullahi ibn Ubay al-Munafiq wa ashabu da sahabbansa, wa qala alama naqtul anfusana, shi Abdullahi ibn Ubay al-Munafiq sai ce dan muke kashe kawunan mu auladna, mu kashe ƴaƴan mu. Wa qala li Abi Jabir as-Sulami, ya ce ma waɗancan shugaban waɗancan kabila biyu, alqa'il lahu an duka fi nabiyika, ina gama ka da Allah ga annabin ka wa anfusukum da rayukanku. To sai Abdullahi ibn Ubay ya ce launa alam qitalan lattabanakum, mu ba mu san yaki ba, da mun sani da ake yaki da mun bi ku. To fa tabbatahum Allah, sai Allah ya tabbatar da waɗannan da sun tashi jin tsoro ba su ji tsoro ba, wannan yan kai fa sun ka zauna. Wallahu waliyuhum, Allah shine mai taimakon su, wato ya hana su su ji tsoron. Wa ala Allah fa yatawakkalul mu'minun, kuma mu'minai su dogara ga Allah kawai, ai liyatiqu bi, su amince da Ubangiji duna gairi banda wannan sa. Wa ma'a zalika, duk da haka hazama almuslimun, sai musulmi suka ji tsoro, yaƙin su ya kare da sababi tarki amrin Allah, domin sun bar umarnin Ubangiji, wa iqbali ma al-ganima, da kansa suka ganima, wa mukhalafat amrin nabi, da saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam fil markaz, ga tsayawa inda ya tsaye su ya ce su tsaya, litadkiri in kum, wato domin tunatar da su wani hayin da hanin, wato sun saba ga gargaɗin da an kai musu. Wato yanzu ana faɗa muna don ana faɗa musu don a tunatar da su an nufi da zalika daga kwatankwacin wannan. Wato yanzu Allah na faɗa muna irin wancan musiba da ta same mu don kada mu koma yin irin sa. Kun gane ko? To wala kan nasarakum Allah.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
To ya musulmi, to yanzu da wannan musiba ta same ku, wato ta same ku ne don ba ku bi umarnin Allah ba. Wala kan nasarakum Allah badaran, Allah ya wato Allah ya muna gori kuma da wani taimako da ya muna tun ba mu da ƙarfi. Wala kan nasarakum Allah, Allah lalle ya taimake ku bi badarin, wato a Badar, mawdu'un bayna Makkah wal Madina, wa antum adilla, alhali a lokacin nan wato kuna ɗan kaɗan, ba ku da makamai, kuma kuna ɗan kaɗan, 300 da wani abu. Yanzu ga ta kun kai kusan 1000. Amma can da kuke ba ku saba ba, Allah ya taimake ku. Fattakullah, saboda haka yanzu ku ji tsoron Allah, ku yi abin da yake.
La'allakum tashkurun, ko za ku gode ma ni'imar shi. Matuƙar kun yi abin da Allah ya ce, to zai taimake ku har ku gode ma ni'imar da ya yi muku. To, iz taqulu.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Wato Allah ya taimake ku kuna ƴan kaɗan. In taqulu lil mu'min, lokacin da kake mu'min, kake ce wa mu'minai, kana nufin ƙoƙarin ka nutsar da zukatansu. Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, shin bai ishe ku ba ubangijin ku ya taimake ku bi 3000 da mala'iku 3000 min al mala'ikati, na mala'iku munzalin wanda ake saukarwa? Wato ku duba yanzu abin da ya same ku nan, ya same ku ne don ba ku tsare abin da Allah ya ce ba. A lokacin da kun ka tsare, Allah ya taimake ku kuna yan kaɗan, har ma lokacin da kun ka kafirai suna da yawa, har annabi na ce muku ai Allah zai taimake ku da mala'iku 3000, wannan bai ishe ku ba? Kun fahimta ko? Bala.
بل إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Bala ya kafikum zalika, wato taimakon nan da mala'iki 3000 yana isa ku. Wa fil anfali bi alfin, wato cikin suratul anfali da an ce an taimake su da mala'iku 1000, li'annahu amaddahum awwalan biha, domin da farko da 1000 an ka taimake su. Sun masarat salatan, sannan sun ka zan 3000, kama kala, kamar yadda yake ana. Wa ma qawluhu wa in tasbiru, yanzu da Ubangiji ce in kun kai hankuri ga kan gamuwa da makiya yanzu nan gaba, wa tattaqulla, kun ka ji tsoron Allah, ba ku saba ma umarninsa ba, wa ya tukum min fawrihim hada, su kun wakiya kafirai su zo muku bisa ga gaggawa su, domin su ga abin nan ɗin wace suke son tasowa da idanu rufe. To yumdidukum rabbukum, ubangijin ku zai taimake ku bi 5000 da 5000 min al mala'ikati, na mala'iku musawwami, waɗanda an kawa alama. Kun fahimta ko? Yace fa huwa, wato ay mu'allami da kawa alama. Wa huwa shartun wa wa'adun, wannan sharadi ne kuma alkawali ne mustamirrun lil muslimin, wanda ya doge ga musulmi fi kulli waqtin wa hin, ga kowane lokaci, matuƙa kuna akan gaskiya, kafirai sun kai to haukace, to Allah zai saukar da mala'iku 1000 suna tsaron ku. Wa kullama sabara muslimuna, ko da yake musulmi sun kai hankuri ala qitalin ga yaƙin makiyansu, fa inna Allah yunjibu wa Allah zai zartar da wa'adinsa lahum gare su. Fa yunzilu mala'ikatu, ya saukar da mala'iku su ne su bisa don su tabbatar da su. Wa mimma yadullu ala hada qawlu, abin da ke nunawa ga wannan na cewa wato har yanzu haka ne wannan magana, wa ma ja'ala Allah.
ما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
To wannan ya nuna kenan wannan hukunci kullum yana nan. Wa ma ja'ala Allah, Allah bai sanya wannan taimako ba gare ku na farko illa bushra lakum, sai don yin bushara gare ku kawai bin nasr da taimako. Wal bushra aw al busharati hiya al ikhbar bima yasurru, wato a baka labari da abin da kake so shine bushara. Wal busharatu mutlaqatun la takunu illa bil khair, wato bushara inda an yi mata itlaqi, wal busharatu mutlaqatan wadda aka itlaqi la takunu illa bil khair, wadda ba ta khairi ba sai an ce wa bashirun bi azabin. Kun gane ko? Wani salma inna qulubukum bihi, kuma wato Allah ya faɗa muku wannan cewa ya aiko da mala'iku, zai aiko da mala'iku 5000 don zukatan ku su natsu da shi. Wala ta jazab, ba za ku ji tsoro wa min kasarati adu, dan yawan makiya, wa qillatikum, shi ma ku gara, wa qillatikum, da ƙarancin ku. Wa man nasaru illa min billahi, wato ba mala'iku a taimako ba, ba yawan ku a taimako ba, babu taimako sai daga wajen Ubangiji al-Aziz, wanda amma buwai al-Hakim mai hikima. Saboda haka wato ko ya aiko mala'iku ko bai aiko mala'iku ba, ko mutum guda sai ya yaki da duniya ya rinjaye. Kun fahimta ko? Wanda aka tare da Allah ba kaɗan ba ne, wanda aka tare da abin nan shaytan abin nan ba kowa ba ne. Kun ji abin nan inna kai da shaytan kada da ifa mugun dibara shaytan mai rauni ce, hatta mata ta fi ƙarfi. Inna kai da kunna azim. Saboda haka kai tsoron mata fiye da yadda kake tsoron shaytan.
Dai shi in ka tsare abin da Allah yake, ka tsira daga gare shi. Kun fahimta ko? To.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
To Allah na sa yaki tsakanin ku ya taimaki musulmi da ya kada tarafan min alladhina to dan ya
فينقلبوا خائبين.
To Allah na sa yaki tsakanin ku ya taimaki musulmi da ya kada tarafan min alladhina to dan ya kaɗe wani gefe daga waɗanda sun kafirta bil qatl wal asr, no domin bai halakar da su gaba ɗaya, domin Allah bai yi kafirai a duniya da su zama musulma ba. Aw ya kada ko kuma ya walakanta su, wato ya zilluhum, wato ya walakanta su bil hazimati da karewa yaƙin su. Bayan kalbu kha'ibin, to wujuya suna masu karkashi ba suna masu rukuki, lan yanalu ma aramu, ba su sami abin da sun kai nufi ba. Abin nan a'a, ya zilluhum ko yuzilluhum bil hazima. Ya ci gaba.
ليس لك من
Mugun da dubara kai don ka fito wani da sani.
يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
To wala ma zakara ta'ala anna nasara inna ma huwa fi yadihi, lokacin da Allah ya ambaci cewa taimako wato ga hannunsa yake, walaysa li ahadin min an-nas aw min al-mala'ika, ba ga mala'iku yake ba, ba ga mutane ba. Nabaha bima yati, sai ya tambihi da abin da aka ce takidan lima taqaddama, don ƙarfafa ga abin da ya gabata na cewa taimako ga hannun Allah yake kawai. Wala yankasir azmul muslimin, don haka wato niyyar musulmi kada ta kare ba da bayan wannan gargaɗi ba da wato bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya kaura kun ga to wa zai ga mu kuma in an san Allah shi a riƙe da komai, kuma ko bayan Annabi yana nan to shi kenan, ko ya tafi wato sai abu ya doge. To ci gaba. Laysa laka min al-amri shay'un, ko laysa laka min al-amri shay'un, wato baka da wani al'amari, babu wani abu ga hannunka, wato komai na Allah ne. Ai laysa amrun nasari fi yadika, wato al'amarin taimako ba ga hannunka yake ba, bal huwa min Allah, daga Allah yake, wa huwa hayyun la yamutu, shi kuma mai rai ne ba ya mutuwa. Wa inna ma alayka albalagu, da manzanci kawai shine abin ne, shine gare ka. Aw ya tuba alaihim, ko ya karɓi tubarsu bil islam da musulunci, wa ikhlasu ne da tsarkake wani ya fi gare shi, wa yajiduna sabu samu taimakon su ala samu taimakon su ala aduwwan da daga makiyansu, aw yu'adhibu ko su musu azaba, fa innahum zalimun, sun zama masu zalunci, li'annahum taraku asbaban nasr, domin sun bar sabubban taimako al mashrur lahum, wanda an sharɗanta musu da sabri da hankuri wa taqwa da tsoron Allah. Wa in lam yahsul ash-shart, in sharadi bai samu ba, wala yahsul mashrur, abin da an sharɗanta ba zai samu ba. Fa zalamu anfusahum, sun zalunci kansu bi zalika da haka nan. Hada fi ma yata'allaqu bid dunya wa amma fi ma yata'allaqu bil akhirah. Wannan ita ce fassarar da nake ganin ta fi wadda wasu tafasir ke yi. Wai da wasu na cewa lokacin da an kawo Annabi rotse cikin Uhudu, sai ya tsora tunani waɗanda sun ka abin nan rotse kan annabin su har sun ka sa jini ya fito, waɗannan suna samun dada, suna abin nan tsammanin a samun wani alkhairi. Sai Allah ya ce masa a alaysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum wa innahum zalimun. To a'a, wato yanzu Allah ya nuna taimakon nan ga hannunsa yake, kuma Allah na son ya ɗauke mu daga tunanin wani, don yanzu ga abin nan in Annabi na zaune kowa na ganin tun da yana nan a hankalin mu kwance, to yana yiwuwa da na ɗauke shi, ya za mu yi sai mu wace kenan ko? To tun yanzu Allah ya ɗauke wannan tunani na mu, ya ce ko ba abin nan ba, ko ni ba hannunka yake ba, da manzanci ne, in mutuwa ta tau ka yi da aikin ka, amma taimakon nan da an ka sani yana nan. Ko su ci gaba da shi su samu taimako, ko su ci gaba da riƙon kunce-kuncen nan su samu taimako, ko su bari shi kenan Allah ya yabar da su. Kun wanda ko? To wannan ga abin da yake domin wato sharadi shine bin abin da Allah yake, abin da an mashrud, abin da aka sharɗanta muna za a ba mu shine cin nasara ko?
To matuƙar ba mu zauna mun kai hankuri bisa ga abin da Allah yake mu yi ba mun kai, to taimakon sa kuma ba zai samu ba. To walillahi ma fi samawati ma fil ard.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
To ayat da asama ta nuna matuƙan mun bi abin da Allah ya ce, ko annabi na nan ko ba shi nan, taimakon sa na nan. Wannan ga abin da ya rayu ya ratayu ga rayuwar duniya. To na lahira fa, walillahi ma fi samawati ma fil ardi, kuma abin da cikin sammai da abin da cikin ƙasa duk na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan. Ya gafir liman yasha, shi na gafarta ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, kuma shi na azaba ga wanda ya so. Wallahu ghafurun, amma Allah mai gafara ne ga masoyan shi, rahimun mai jinkai ne bihin. Wa in kana ta'ala ya gafiru liman yasha, ko da yake yana gafara ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, kuma yana azabtar da wanda ya so, fa inna ghufranahu wa rahmatuhu galabat intiqamuhu. Wato gafara shi da rahama shi sun rinjayi son yayi azaba. Wala yaqnatu rahmatahu illa zalimun, ba mai wala yaqnatu min rahmati, ba mai ɗebe wa tsammani daga rahmati sai azzalumai waɗanda suka ci bin abin da ya umarta. Kun fahimta ko?
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Sai Allah ya hana su ga abin da yake galibi ga an fashi cikin rai ran mutum, wa huwa adamu sabri, shine rashin hankuri, wa taqwa, da abin tsoron Allah alaihi gare shi. Wane ne shi? Wa huwa jam'ul mali bi wajhin batil, tare dukiya da abin hanyar ƙarya, wa fihi alaihi, da ruwa a kansa, wala yunfaqu fi sabilillah, kuma ko an tara ba za a ciyar ba. Galibi wannan an halitta ko wata rai. Don haka kenan an ka umarce mu da shi, in za mu iya tsare mu gare shi, za mu iya tsarewa ga komai. Matuƙar za ka iya tsare kanka ga cikin haram da kwaɗayi, to shi kenan za ka iya tsare kanka komai. Don haka yake ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kun kai imani, la ta'kulu riba, kada ku ci riba adafan mudafa, ne riɓi daban. Kun fahimta ko? Wato bil alif wa qura biduniha bi an tazidu fil mali inda hulul al ajali, shine ka ba da bashi da ruwa kenan. Wato aksaru at-talab, ko jinkirtar da nema, wato kenan bashi da ruwa. To mun san kuma yadda riba take. Wata kullaha, ku ji tsoron Ubangiji da rashi ga ku bar kenan, la'allakum tuflihun, ko za ku samu babban rabo. Domin duk wanda ya hankuri da irin wannan, to yin hankuri ga abin da ba su da ya sauƙi. To ci gaba. Wata kullaha.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Wata kunna, ku ji tsoron wuta allati uiddat lil kafirin, wadda yake ainihin tattalin ta ga kafirai, saboda kafirai. Wa Allah.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Kuma ku yi da'a ga Allah wa rasul, ku yi da'a ga manzo, la'allakum turhamun, fi za a yi tausayin ku kenan a taimake ku. Wa sari'u.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Wa sari'u ila magfiratin, ku yi gaugawa zuwa ga neman gafara min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, kuma da neman aljanna. Ita aljannan na ardu hasa masu abinda fadinta a miƙa sammai da ƙafa su ga faɗi gida guda, to shi ne abin nan aljanna. Ai ka ardihim ma, wato kamar faɗin su, law wusilat ihdahuma bil ukhra, da an fara da ɗaya da guda. Wal ardu aka faɗi. Iddan lil muttaqin, an yi tattalin wannan aljanna don masu tsoron Allah. Wato muttaqina la bi amali suna aikin da'a don su kare kansu daga azabar Ubangiji, wa tarkil ma'asi, da barin sabo. To an suwa ne?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
To An ce ku gauga zuwa ga samun gafara da aljanna wadda yake faɗin ta kamar wannan, ko an yi tattalin ta ga masu tsoron Allah. Su ne masu tsoron Allah waɗanda an kai tattalin wannan aljanna mai faɗi saboda su? Ga su: alladhina yunfiquna fi sarra, wanda yake suna ciyar da dukiyarsu ga da'a Allah, fi sarra'i wa dharra'i, suna cikin wadata ko suna cikin tsanani, za su yi gwargwadon hali. Wal kadimin al ghayz, kuma waɗanda yake masu haɗewa fushi, wato in sun yi fushi ba su zartar da fushin nan nasu, za su yafe. Wal afina anin nas, ko masu yafewa ga mutane, in mutane sun zalunce su za su yafe musu, ba za su yi musu azaba ba. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa bi hadhihi al-af'al, wato yana sakan ka musu kenan. To ci gaba.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
To wallazina, waɗanda yake dai idan fa alfahishata, in sun kai wani alfasha, in sun wato ke dan yarin da sun yi wani abu wanda baya da kyawu Allah, wato suna abin azaba shi, fa saka faru da zunubi, su nemi gafara ga zunuban su. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, kuma su san ba mai gafarta zunubai sai Allah. Walam yusiru ala ma fa'alu, kuma su doge akan bisa ga abin da sun ka aikata na zunubi ba. Wa hum ya'lamun, alhali sun sani suna zunubi. Ai innal ladina atawhu ma ta abin da sun ka zo da shi sun san wato zunubi ne, ba kuma ba su doge ba, bal akala uwa sun kira da gare su in dan bayan lokacin da sun ka farka wata gudu ka tuba ila rabbin zuwa ga Ubangiji su, su ma suna shiga cikin wacce aljanna wadda yake mai wato kada yin laifi ya tsoratar da kai daga bari shiga aljanna, kai dai ka tuba.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
To kuma ina farkar da musulmi, kun gani an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wato an gafartawa da yin azaba ba ga hannun su ba, ga hannun Allah suke. To in ya zan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba bar wannan abu ga hannun sa ba, to ga hannun wa za a shi? Saboda haka kowa ya yi ta aiki don ya tsira. Aikin nan da ni da abin da Annabi ya taho da. Kun fahimta ko? Wanda ya dogara da wani ya bar abin da Annabi ya ce ya halaka. Ba mu iya tsar da shi sai Allah. Allah kuma bai tsar da shi sai ya ga da yake. Ulaika jazaa'uhum maghfiratun, waɗannan waɗanda sun kafi abin da Allah ya ce sakamakon su samun gafara ne rabbi daga wajen Ubangiji. Wajen nasu da samun aljanna ta jiri min ta al-anhar, ruwa na gudana da ƙarƙashin su. Khalidina fiha, suna waɗanda an kaddara mu dawwama su. Ay muqaddirina al-khulud fi, an kaddara musu dawwama cikin aljanna idan dakhaluha, lokacin da sun shiga. Wa ni'ma ajrul amilin, ko ma da ladan masu aiki da ta'a da aikin ta'a. Wato hadal ajr, wato wannan lada duk ma da ita. Wa hadha istidradun bi dhikri akhlaq as-siyadati allati biha yartakilu al-insanu ila an-nasr wal khalas. Wato bayan abin nan, to wannan kenan kamar bayan an ambaci sakamakon waɗannan biyu, wato na samun shiga aljanna, to sai kuma aka ci gaba da ambaton shugabanci, halayen shugabanci, wanda yake da shugabanci mutum ke samun ɗaukaka, ya samu kuma taimako da samun babban rabo.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To ba an faɗa muku ayoyi ba da cewa in kun yi hankuri da bin umarnin Allah da barin abin da ya hana zai ɗauka ku, zai ba ku nasara? To ga takidi, qad khalat min qablikum sunan. Shine akaba, shine abin sun ma kaba ne da sharati juz'in kum bi jaza'i man la yankasibu, wato kenan sakamakon wanda bai bi ba, bai bi umarnin Allah ba, ko bai aikata abin da an hana ba, ga sakamakon kenan. Qad khalat min qablikum sunan, wato abin nan hanyoyi ko sunnonin Ubangiji sun gabata gabanin.
Ga mutane waɗanda yake ba su ji abin da Allah yake ba. Su ne abin nan tawa'if fil kufari, wato na kafirai. Khalafu awamir Allah, sun saba ma umarnin Allah, wa kazzabu rusulahum, sun kare ta manzannin su, allazina ursila ilayhim, ursilu ilayhim, waɗanda yake an aika su zuwa gare su. Bi imhalihim, wato tun farko sai Allah ya musu jinkiri bai musu azaba ba sai da sun kai zurfi, sun ma aka sannan ya kama su. Fasiru fil ardi, ku yanzu mu'minne ne, yanzu ku yi tafiya cikin ƙasa, ko da jikinku ko kuma da tunani. Fanzuru, ku duba, kai kana wajen mukaddibin, yadda ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya zama, ai akhir amrin, yadda ƙarshen al'amarin su ya zama min alhalaki, na halaka. Wala takunu mithlan, saboda haka kada ku yarda ku zauna ku dan kacin su duka kadin da ƙaryatawa. Fa yusibakum ma asabahum, in kun yi ko ƙaryata duk abin da ya same su zai same ku. Fa yusibakum ma asabahum. Kun fahimta ko? To ci gaba. Hada bayan.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Hada bayanin linnas, wannan bayani ne da sun kai zurfi, sun ma aka sannan ya kama su. Fasiru fil ardi, ku yanzu mu'minne ne, yanzu ku yi tafiya cikin ƙasa, ko da jikinku ko kuma da ku ko kuma da ku ko kuma da ku ko jikin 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 kuma da ku ko da ko jikin kuma da ku ko da ko jikin kuma da ku ko da ko jikin ƙasa sun tafiya kuma da ku ko da ko jikin ƙasa sun tafiya kuma da ku ko da ko ku yi ne yanzu ne yanzu mu jikin ƙasa sun tafiya kuma da ku ko da ko ku yi ne yanzu ne yanzu mu ku da Allah jikin ƙasa sun tafiya kuma da ku ko da ko ku yi ne yanzu ne yanzu mu to sai ba ku halaka sun ƙasa ta ne da sara ku da Allah jikin ƙasa sun tafiya kuma da ku ko da ko ku yi ne yanzu ne yanzu mu to sai ba ku halaka sun ƙasa ta ne da sara
Ban an ba ku ku kaddan da an ga
da Allah jikin ƙasa sun tafiya kuma da ku ko da ko ku yi
da mun fa gaban an ba ku
ne yanzu ne yanzu mu to sai ba ku halaka sun ƙasa ta ne da sara
ku kaddan da an ga
da Allah jikin ƙasa sun sai tafiya kuma da ku ko da ko ku
ala da mun fa gaban an ba ku
ne yanzu ne yanzu mu to sai ba ku halaka sun ƙasa ta ne da sara
wal am ana mata ahu ala kula ku kaddan da an ga
da Allah jikin ƙasa sun
ba ka na kai da ala ne
sai tafiya kuma da ku ko da ko ku
da mun fa gaban an
wato ta da amfan ne yanzu ne yanzu mu to sai ba ku halaka sun ƙasa ta ne
wal falan nabi abin wadana au abin
da sara
am ana mata ahu ala kula ku kaddan da wa ma
da Allah jikin ƙasa sun
ba ka na kai da ala
sai tafiya kuma da ku ko da ko ku
da mun fa gaban an
wato wala ta da amfan ne yanzu ne yanzu mu to sai ba ku halaka sun ƙasa
wal alkwanda kuma ƙwarai
ta ne
falan nabi abin wadana au abin
da sara
am ana masa da wal una wat au gawahu ala kula kaddan da wa ma
ku da Allah
wata ni ba sani ba na
jikin ƙasa sun
da ba ka na kai da ala suna bil ma'ima
ko ne wani sai tafiya kuma da ku ko da ko ku yi
da mun fa gaban an
wato.